Jama'a barkanmu da warhaka. A yau Malam Android yana ɗauke da wata hanya ɗaya tilo wacce za ta ƙara wa Facebook account ɗinku kariya daga 'yan fashin account na Facebook, wato ko kuma a ce 'yan sane wanda suke lallaɓowa su sace maka account ɗinka, su je su dinga yin posting na abubuwan da ba su kamata ba, ko su dinga yaudarar jama'a suna karɓar kuɗaɗensu. To wannan hanya tana da inganci sosai domin ku yi maganin irin waɗannan mutanen. Don haka a biyo mu. Da farko za ka buɗe Facebook account ɗinka, sai ka shiga profile picture ɗinka, ka taɓa shi. Idan ka taɓa profile picture ɗinka, zai kawo ka inda za ka ga wasu dot guda uku, sai ka taɓa shi. Sai ka zaɓi View Privacy Shortcut. Daga nan sai ka yi scrolling down, wato ma'ana ka tafi zuwa ƙasa har sai ka ga inda aka ce Use two factor authentication. Sai ka zaɓi text message SMS. Daga nan sai ka zaɓi lambar wayar da ka yi rajistar Facebook account ɗinka. Sai ka jira a turo maka verification code. Sai ka kwafa, sai ka sa a cikin wannan box ɗin. Daga nan sai ka jira confirmation. Shikenan, two factor authentication ya zama ready, wato account ɗinka ya samu kariya daga 'yan sane. Wannan hanya mai sauƙi ce kuma za ta bar su a cikin ɗimuwa da dana sani. Da fatan an yi subscribing.